Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 43, na marubuciya Amira Adam. A madadin mamaki ya malale shimfiɗar fuskarsa, sai kawai ta ga ya bushe da wata iriyar dariyarsa. Kallonsa ta tsaya yi tana mamakin abin da ya bashi dariya. Tana shirin yi masa magana ta ji ya ce, "Na kwana da sanin haka, hasali ma tun ranar da al'amarin ya faru tsakaninku ina sane da komai. Na yi rantsuwa da babban abin bautan maharba, wannan cikin da ba za ki taɓa haife shi ba, sai na salwantar da shi kuma sai kin dawo ƙarƙashin ikona. Tun ranar da na fara ganin harsashen sonki ya huda tsatson ƙirjina na fara sonki, duk waɗansu musayar munanan kalamai da na miki cikin soyayya ne. Ke mai mulki ce, don haka ba ki dace da kowa ba sai mai riƙe da mulki, ba ƙasƙantacce ba. Ina shawartar ki da cikin sauƙi cikin ruwan sanyi ki amshi buƙatar da na zo miki da ita. Idan ba haka ba sai kin gwammace rashin wanzuwarki a doron ƙasa. Sarauniya na jin haka ta saki murmushin takaici. Sarki Alhassan yana daga kan kujera ta miƙa hannu, nan take kujerar ta matso gare ta. Sai da ya zo dab da ita sai Sarki Alhassan ya shura kujerar sarauniya ta matsa can wajen da yake zaune. Yana shirin magana ta katse shi da cewar, "Tabbas kana gab da tafka mummunan kuskure, don na tabbata ajalinka ne ke ƙoƙarin gayyato ruhinka ga kusantata." Tana rufe baki ta fara shafa cikinta sannan ta ce, "Wannan abin da yake ciki sai ya taka ƙasa kuma sai ya ji har mahallinka, sannan kuma ya dawo mahaifarsa da zama. Matuƙar ka shiga gonata, na yi rantsuwa da tsantsar iko da ɗaukakata sai na kassara rayuwarka na datse numfashinka." Sarauniya ta miƙe tsaye tana taku a hankali haɗe da ɗora hannunta a kan cikinta ta ce, "Kana ji kana gani zan ci gaba da tarayya da ɗan uwanka cikin kwanciyar hankali." Wata bahaguwar dariya Sarki Alhassan ya bushe da ita sannan ya ce, "Tun da haka kika faɗa zan ba ki sarari ku sha soyayya, amma ki tabbata ina zaune sai kin zo da ƙafafuwanki kina neman agajina." Yana gama maganar ya fice daga cikin fadar yana sakin shu'umin murmushi. Fitar Sarki Alhassan ke da wuya wasu fadawa suka shigo da Usaini rirriƙe hannunsu. Kwantar da shi suka yi gaban sarauniya, ganin haka ya sa ta rikice tana tambayar abin da ke faruwa. Kallon kallo suka fara yi a junansu, kowanne na shakkun sanar da ita takamaimai abin da yake faruwa. Ganin Usaini na sake shiga cikin wani irin mawuyacin hali ya sa sarauniya buga musu razananniyar tsawa haɗe da faɗin, "Shin ba kwa jin tambayar da nake yi muku ne?" Ɗaya daga cikinsu ne ta maza ya furta, "Sarkin maharba wato ɗan uwan mai girma Usaini ne muka hangi ya ƙarasa wajen shi. Mu dai ba mu da tabbacin abin da suka tattauna. Amma muna daga nesa mun hangi Sarki Alhassan ya watsa wa ɗan uwansa wani ruwa a tafin hannunsa, daga nan kuma." Cikin wata irin gigitacciyar ƙara ta buga musu tsawa wacce ta yi sanadiyar datse igiyar labarin da suke bata. Suna nan tsugunne suka riski muryarta tana faɗin, "Me ya hana ba ku sanar da ni tun kafin tafiyarsa ba?" Shiru ne ya biyo baya aka rasa mai bakin magana. Sarauniya ta sauko ƙasa da ɓas. Jiki a sanyaye ta saka hannu ta dafe goshinta. Ko kaɗan ba ta damu da abin da yake cikinta ba, don yadda hankalinta ya tashi ne ya sa ta manta da ƙaton cikin da yake jikinta. Da hannu ta nuna musu ƙofa wanda yake alamta musu tana buƙatar su ba ta waje. Ƙafarta ta miƙa ta ɗora kan Usaini a kanta, cike da damuwa ta ɗora tafin hannunta a saman fuskarta a tsammaninta za ta iya warkar da shi, amma sai ta ga shiru, babu wani abin da ya fito daga tafin hannunta. Hannunta ta kai kan tsakiyar goshinta da ta ga tsakiyar goshinsa da ta ga wani irin gumi yana tsatsafowa. Wani irin zafi ta ji zau tamkar zai ƙona hannunta. Da sauri ta ɗauki hannunta hankali matuƙar tashi. Tana cikin wannan yanayi ta ga Usaini ya ɗago yana ƙare mata kallo. Ajiyar zuciya ta sauke saboda a tsammanin ta sauƙi Usaini ya fara samu. Tattaro jarumta ta ta ce, "Sannu jarumin maza, shin yanzu me yake damunka?"
Tun ba ta rufe baki ba ta ga hawaye na bin gefen idanunsa, jikinta ba ƙaramin mutuwa ya sake yi ba. Ta tallafo kansa a hankali, murya na rawa ta ce, "Zubar da hawaye baya daga cikin ɗabi'u ko jarumta ta sadaukan maza. Kada ka yi hawaye a lokacin da maƙiyanka suka baƙunce ka, domin duk ɗigon hawaye ɗaya da za ka yi tamkar yana ƙara musu taki a kan noman ƙiyayyar da suke yi maka. Wannan zai sa su damar su yi galaba a kanka." Sarauniya na yin magana hawaye a idanuna ta ci gaba da shatata kamar wanda aka yi masa gorin hawaye. Haka Usaini ya dinga zubar da shi. Yana gama sauraron ta ya furta, "Ko na yi hawaye ko da ban yi ba, Alhassan ya riga da ya ci galaba a kaina. Ya tafi da ruhina domin ya azamtar da gangar jikina. Ya tafi da ruhina don ya samu damar da zai yi gunduwa-gunduwa da gaɓɓan jikina. Na san waye Alhassan. Don haka sai a yanzu na fahimci wauta da sakin jikin da na yi. A tunanina na fita daga rayuwarsa zai bar ni na sarara, ashe shi ya jima yana kafa mani gadar zare. Gadar zaren da babu inda za ta sauke ni sai a gaɓar tekun azaba da uƙubar rayuwa. Hawayen da sarauniya ke yi ne ya katse masa maganar da yake yi cikin kuka, ta ba shi amsa da cewa, "Wannan hukuncin bai cancanta gare ka ba. Alhassan ba zai taɓa yin nasara a kanmu ba saboda mu masu tsarkakakkiyar zuciya ne." Idanunsa ya fara juyawa alamun yana son girgiza kansa amma babu dama. Rintsa idanunsa ya yi, musamman da ya ji jikinsa yana masa wani irin zafi kamar ana hura masa wuta. Ya jima haka sannan ya ɗago ya ce, "Wannan maganar da nake yi miki da gaske nake yi miki ita. Alhassan ya tafi da ruhina, yanzu haka kina tare da gangar jikina ne domin ba zan taɓa moruwa ko na amfane ki da komai ba. In taƙaice miki, ni kaina ba zan amfani kaina ba, don ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Ina roƙonki don girman abin bautan maharba ki taimaka ki sa a ɗauke ni a kai ni daji ko na ƙarasa rayuwata a can. Idan kuma namun daji sun samu abinci shi kenan." Tun bai rufe baki ba ta sa hannu ta rufe masa baki, wani irin kuka ta fashe masa da shi tana faɗin, "Me yasa kake sake raunata zuciyata? Alhalin kai kake sake bani ƙwarin gwiwa a baya. Shin ka manta fita dajin da muke yi da artabin da muke yi a can, ta yaya za ka?" Usaini ya katse ta da cewar, "Ba don ina gudun sake firgita ki ba na ce wani abu game da gazawar baiwa da al'amuranki." Ganin maganganun Usaini ba sa shigar ta ya sa ta miƙe da sauri ta fice daga cikin fadar. A ƙofar fadar ta samu mutane a tsaitsaye sun yi carko-carko. Ganin ta ya sa suka shiga nutsuwarsu lokaci ɗaya suka zube suna kwasar gaisuwa. Na gaba-gabanta na saka baki suna lasar saman ƙafarta. Ba ta amsa musu gaisuwar ba ta furta, "Ina buƙatar manyan bayi uku su je su kira mini Boka Rabo yanzu ya same ni a fada. Sannan ba na buƙatar ganin kowa a wajen nan." Tana rufe baki suka fara darewa. Manyan fadawa suka nufi kogon Boka Rabo don cika umarnin Sarauniya Shakundum. A lokacin da suka je suka same shi, zaune yake a gaban wani baƙin kaskon da yake ci da wuta. Wani ƙanƙanin jaririn jaki suka samu a gefensa, sai da ya ɗebo wani garin magani ya barbaɗa sannan ya juya ɓangaren hagunsa. Wani ƙaramin rami ya haƙa daidai da girman jinjirin jakin. Ya ɗauko jakin da ke ta mutsu-mutsu ya jefa shi a ciki. Ya ɗebi wannan garwashin ya sa hannu ya buɗe jakin cikin sauri ya watsa a wannan sihirtacciyar wutar a bakinsa. A madadin ya yi kuka sai jakin ya rushe ya rufe bakinsa ruf yana wani irin juyi cikin azaba. Kallo ɗaya za ka yi wa jakin ka fahimci yana cikin matsananciyar azaba. Yana numfashi yana komai, ya ɗauki ƙasa ya rufe masa a ka ya binne shi. Sai da fadawan suka ƙura wajen idanu suka fahimci ire-iren waɗannan ramukan kusan guda uku ne a gaban shi. Suna nan tsaye ya ɗebi wani jan ruwa kamar an wanke jar tsokar nama ya fara yayyafa a kan ramukan da suke zargin wani abun suma ya binne a ciki. Yana gama watsa sauran ruwan ya ɗaga kanshi ya fara kwankwaɗa. Ya janyo boka mai zamani ya ba shi sauran ya shanye. A kusan tare suka saki wata gwauruwar gyatsa mara daɗin saurare.
Daga can kan buzun baƙar damisa ya nuna musu, jiki a sanye suka ƙarasa suka zauna, don sun tabbata wannan aikin da Boka Rabe yake yi ba ƙaramin aiki ba ne. Sai da ya zauna sannan suka furta, "Abar bauta ta taimaki wannan tsoho mai cikakkiyar tsatsuba da hatsabibanci." Fuskarsa ce ta haɗe murtuk, tun ba su ƙarasa ba ya katse su da cewar, "Ba na buƙatar taimakon wata abar bauta, kawai ku faɗi me yake tafe da ku." Kallon juna suka yi a hargitse, ganin yanayin fuskarsa ya sa suka haɗiyi yawu da ƙyar suna cewa, "Dama sarauniya ce ta ce a gaya maka tana son ganin ka cikin gaggawa a fada." Cike da taƙama da izza Boka Rabo ya ce, "Ku je ku ce mata ba zan samu zuwa yanzu ba sai na gama aiwatar da uzurin gabana." Gwiwoyinsu ba ƙaramin sanyi ya yi ba, ganin sun gagara tashi ya sa Boka Rabo ya buga musu tsawa, nan take suka fice daga tsibirin cikin kaɗuwa da tashin hankali. Bayan tafiyar fadawan cikin fadar, sarauniya ta koma wajen Usaini da ke kwance magashiya. Tana shiga ta ga hannuwansa da ƙafafuwansa sun fara gwaggwambarewa. Kuka ta fashe da shi tana kiran sunan shi. Bai tanka mata ba sai idanuwa da yake ta binta da shi. Sarauniya ta sake miƙewa don ta je kiran Boka Rabo, ta ji muryarsa na kakari yana faɗin, "Sarauniya, suna azabtar da ruhina, ki taimaka mini." Da gudu ta dawo wajensa cikin kuka ta ce, "Harshena ya gagara furta kalma don zuciyata tana gab da karyewa, su waye ke azabtar da kai?" Ɗago kansa ya ci gaba da cewa, "Bakin alƙalami ya bushe, sun riga da sun gama da shafin rayuwata, sun cutar da mu har da." A nan maganarsa ta kakare, ya gumtse bakinsa, wani irin gumi da yake keto masa, jikinsa yana wata irin jijjiga. Duk yadda sarauniya ta so ta ji wata magana daga bakinsa abin ya gagara. Ya jima yana jijjiga jikinsa sannan ya yi laƙwas. Suna sauke numfashi yana sauke numfashi a hankali. Ɗago hannunsa ta yi ta jiya banda idanu babu abin da Usaini yake iya motsawa. Su ma wani lokacin sai su fi minti 2 ba tare da sun motsa ba. Tana shirin miƙewa don kiran Boka Rabo da kanta ta ga shigowar fadawan suna tafe kamar kajin da aka jefa da gishiri. Tun ba su ƙarasa wurinta ba ta dakatar da su da cewar, "Ina Boka Rabo?" A yadda ta yi musu tambayar ya tabbatar musu da babu wasa a fuskarta, don haka kai tsaye suka ba ta amsar abin da Boka Rabo ya gaya musu. Ko kaɗan maganar ba ta shige ta ba, don gani take barkwanci ne suke son kawo mata. Haɗe fuska ta sake yi ta furta, "Tabbas sakin fuskar da nake yi da ku ya fara yawa. Za ku wuce ku kira mini shi ko sai?" Cikin girmamawa shugaban fadawan ya rusuna ya katse ta da cewar, "Ranki ya daɗe, mu kanmu wannan maganar ta kaɗa mu, amma ba mu sani ba ko aiki ne ya sha masa kai." Sarauniya ta jinjina kai sannan ta ce, "Na fahimce ku, ku tashi ku fita, zan je na same shi tunda ni nake nema a wajensa." Suna gama sauraron ta suka fice daga cikin fadar. Sarauniya kai tsaye ta fice daga cikin fadar ta nufi tsibirin Boka Rabo don ta ci alwashin ya biya mata buƙatar ta sai ta idan bai biya mata buƙatar ta ba sai ta ɓata masa rai a bisa mummunan saƙon da ya aiko mata. Kamar sauka a rado haka ta dira cikin tsibirin Boka Rabo da ke zaune kan buzunsa, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa gefe tamkar bai taɓa sanin da tsiron halitta a wajen ba. Ba ƙaramin mamaki abin ya ba sarauniya ba, don haka jiki a sanye ta ƙarasa wajensa ta ce, "Ai ya sani na ban taɓa aikata maka mummunan laifi ba, shin me yake faruwa ne, sarkin bokayen duniya?" Fuska haɗe ya nuna mata ƙofar tsibirin ya furta, "Fice mini tun ranki bai ɓaci ba." Wani abu ta ji ya tsarga mata, mamaki da al'ajabi suka daskarar da ruhinta. Ba ita ba ta ni da nake gefe ina kallon abin da yake faruwa ba ƙaramin mamaki ne ba. Na gagara gane hanyar da mahaifina ya fuskanta don na san ko kaɗan baya daga cikin maƙiyan sarauniya. Hasali ma da bakinsa ya ce mini mahaifiyarta ta damƙa masa amanarta. Ina cikin nazari na riski muryarta ta ce, "Boka Rabo, shin kana cikin hankalinka, ka san da wa kake magana kuwa?" Wata shu'umar dariya Boka Rabo ya ce, "Ko kina son na tabbatar miki ne? Sarauniya, tun muna shaida juna ki fice daga nan.
Idan kin ga dama ki ɗauki ragowar gawan nan ki fice da shi daga masarautar nan. Idan kuma kin ga za ki auri wahala, wannan ya rage naki. Kin gan ni nan ina buƙatar hutu don na gama nawa aikin. Sarauniya kusan daskarewa ta yi a wajen saboda tsananin mamaki. Wannan dalilin ya sa ta gagara ɗaga ƙafarta, tana nan a tsaye. Ba ta yi aune ba Boka Rabo ya sa hannu ya ja ta har zuwa bakin ƙofar tsibirin. Kamar zautacciya haka ta fara tafiya, tana tafiye tana hawaye. Babban abin da ya sanyaya mata jiki bai wuce yadda ta nemi duk tasirin baiwar da ke tattare da ita ba ta rasa. Duk wani abu da ta yi don ganin ta hukunta Boka Rabo ko ta taimaka wa Usaini, abin ya gagara. Tana komawa cikin fadar ta ta sa bayi suka ɗauki Usaini da ke kwance a ɗakin da yake kwana aka kai shi. Kawar da kanta ta yi gefe ta fara ƙoƙarin sauya masa kayan jikinsa, don kafin fitarta da dawowarta har ya fitsare kayan gaba ɗaya. A gefe ɗaya ga wani irin yawu da yake dalalarwa, uwa uba duka jikinsa ya saki sai yadda sarauniya ta yi da shi. Kafin ta gama kintsa shi tuni ta galabaita, duba da yadda cikin jikinta ya ƙara girma. Tana gamawa ta koma ɗakinta ta zauna ta faɗa duniyar tunanin halin da za ta ɓullo wa Boka Rabo, don ta tabbata da walakin goro a miya, tunda har ta ga yana magana cikin isa da ƙasaita. Ta tabbata akwai abin da ya taka, don haka sai ta nutsu kafin ta kamo bakin zaren. Lokaci ɗaya nadama ya kama ta ta sakin jikin da ta yi da Boka Rabo, ga shi lokaci ɗaya yana ƙoƙarin juya mata baya. A hankali ta furta, "Ya juya mini baya a lokacin da nake buƙatar taimakonsa, shin meye laifina? Me ya sa zunubin mahaifina zai bibiyi rayuwata? Me ya sa al'amurana suka fara tarwatsewa? Shin na taɓa cutar da wani ban sani ba?" Tana gama maganar ta fashe da matsanancin kuka sai da ta yi isarta, sannan ta miƙe a hankali ta koma fada da zama. Wani amintaccen bawanta ta aika ya nemo mata wasu bokaye da ke wajen daularta, don a wannan lokacin ta tabbata idan ta ce za ta yi fito na fito da Boka Rabo ba za ta yi nasara ba. A sirrance bawan ya fita daga cikin daular. Tana zaune wani tunani ya faɗo mata, zumbur ta miƙe kamar wacce aka ɗana wa wuta. Kaiwa da kawowa ta fara yi a hankali tana cewa, "Anya babu haɗin bakin Boka Rabo a duk al'amuran da yake faruwa kuwa? Anya Boka Rabo bai haɗa kai da Sarki Alhassan ba kuwa? Idan haka ne ta ina zan fara?" Kasa amsawa kanta tambayar ta yi, sai kawai ta fashe da wani matsanancin kuka. Sai da ta share hawayen idonta ta wuce ɗakin Usaini don ta jima ba ta leƙa ba. Tana shiga ta fara cin karo da ƙudaje na bin jikinsa, yana yadda ta bar shi a kwance. Ɗan wari-warin da yake tashi ne ya tabbata mata da bayan gida ya yi. Waɗansu kayan na fatar raƙumi ta ɗebo ta ajiye a gefe. Sannan ta ƙarasa gabansa ta fara gyara shi cikin ƙarfin hali. Da irin dakiyar da take yi sai da warin ya ci ƙarfinta ta faɗi can gefe. Tana kela amai cikin galabaita, amai take kwararawa kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Sannan ta koma ta saka abu ta rufe hancinta ta ci gaba da gyara shi. Da ƙyar ta samu ta iya canja masa waje, sannan ta koma ta kira wasu bayin ta ba su wankin kayan, don ta ci alwashin ba za ta taɓa bari wata baiwa ta ga tsiraicinsa ba. Kafin wani lokaci tuni sun gyara wajen, ƙamshin turarurruka ya fara tashi. Gefensa ta koma ta zauna a hankali ta ce, "Usaini, me kake so yanzu?" Shiru yana kallon ta, ta sake maimaita masa tambayar, wannan karon ma babu amsa. Ganin ya jima babu abinsa ya sa ta yunƙura da ƙyar ta ɗauko tuwo ta fara bashi. Kasancewar bakinsa a sake yake, ɗan ƙanƙani ne ya shiga cikinsa. Tana gama bashi abincin, kafin ta wanke hannunta ta ji fitsari ya gangaro har jikinta. Zuciyarta ce ta yi rauni, baki na rawa ta ce, "Usainin da yake shiga daji yana farautar manyan dabbobin dawa yau shi ne ya koma nakasasshe, ƙasƙantacce, har yake yin komai a inda yake. Me yake faruwa da ni ne? Shin zancen mahaifina ya fito fili a kan alwashin da ya ci na ba zan taɓa yin aure ba? Yau gawurtaccen sadauki ne a haka cikin ƙasƙantacciyar rayuwa." Kuka ya ci ƙarfinta ta gagara ci gaba da maganar da take yi.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.